Bismillahirrahmanirrahim. Amatul Malik, babi na 56. Karima daman tana kicin ɗin a rufe, tana aikinta tunda Ash ɗin ya shigo gidan. Anti Farha kuwa Dr. Biba ta juya ta raka, shi ma Mr. Jamil ɗin bayan su ya bi yana ɗan sake yi wa Dr. Biba godiya. A can mansion kuwa su kawu sun yanke shawarar a kai su su biya su duba Amatu kafin wucewansu. Hakan ma mama dole za ta yi magana da Amatu kafin wucewarta. Don haka bayan motocin sun fito, kai tsaye hanyar gidan Farha suka koma suka kamo. Ash a nitse ya buɗe ɗakin ya shiga, duk zuciyarsa babu daɗi da zancen Dr. Biba na faɗin damuwa ne ke damun Abida. Tura ƙofar ɗakin ya yi bayan shigowansa, idanuwansa a kanta. Tana zaune tsakiyan gadonta sanye da riga da wandon jeans da ya lafe jikinta. Kyakkyawar fuskarta ya zuba wa idanuwansa da take jin su a kanta, amma bata ɗago ta kalle sa ba. Kafin ya maida kallonsa kan cikinta, ya tako a nutse ya zauna a hankali gefen gadon tare da janyo ta. Bai ce komai ba sai da ya shigo da ita gefen jikinsa ya rungume, ya saki ajiyan zuciya kusan guda huɗu a jere kafin ya buɗe baki ya ce, "Good morning, LA." A natsanta ta amsa masa ita ma ta ce masa, "Good morning." Hannunta ya kama a hankali ya kai bakinsa ya kissing kaɗan kafin ya ce, "Yaya jikinki? Did you eat your breakfast?" Ya ƙarasa faɗa yana kallon abincin da aka ajiye mata a jere a tire kan bedside. Gyaɗa masa kai tai a hankali tana ɗan buɗe baki ta ce, "Na ji sauƙi." Hannunsa ya kai ya ɗan ɗago fuskanta yana kallon doguwan hancinta zuwa idanuwanta da suka nuna alamun kuka ta yi sosai saboda idanuwan sun ɗan kumbura, hancin kuma ya yi ja. Tafin hannunsa ya saka a hankali ya shafi idanuwan nata, yana jin bai san yaya zai yi ya saka ta buɗe masa zuciyarta ya wanke duka damuwa da ɓacin ran da ya saka ta a ciki ba. "Me yasa kike damuwa bayan kin san yanayinki baya buƙatan duk wani damuwa?" Ya faɗa kalmomin cikin muryar da ke bayyanar da damuwansa akan yanayin nata. Hawayen da bata san da su ba ne suka ciko idanuwanta kafin su sauko. Ya ciro handkerchief ya tare su yana kallonta da tsananin kulawa da damuwa. Ya ce, "Za ki hukunta Ash ne ta hakan? Wannan ya yi tsauri saboda kukan naki yana saka ki ciwo ne." Fasa masa kuka kawai ta yi, ya ƙara rikicewa cikin zuciyarsa yana rasa abin yi, sai kawai ya rungume ta yana maimaita kalmar sorry a sauti mai bayyanar da damuwansa da halin da take ciki. Kukan ta ci gaba da yi yana sake shigar da ita jikinsa yana rarrashinta kamar zai maida ta cikinsa. Ganin ba za ta daina kukan ba kuma kukan yankan zuciyarsa yake yi, don haka ya ɗago ta ya zaunar a ƙafafuwansa yana share mata hawayen, yana sake saka mata magana da sautin da ita kaɗai ce take jinsa saboda ƙasan maƙoshinsa da maganar ke fitowa. Da ƙyar ya samu ta yi shiru, ya goge mata fuska, ya kama ta suka je har ciki toilet ɗin ya raka ta, ta wanko fuskanta suka fito yana riƙe da hannuwanta duk da baya jin daɗi a ransa. Zaunawa suka sake yi yana kallonta yana ɗan sarƙe hannunsa ɗaya da nata yana sake rarrashinta. Ɗago jajayen idanuwanta ta yi ta ɗan kalle sa. Ya buɗe baki zai yi magana aka yi knocking ƙofar. Anti Farha ce ta sanar da su su mama sun zo ganin Amatun. Shiru yayi yana kallon Amatun don ganin yanayinta idan hakan ya yi mata daɗi ko kuwa. Ita kuwa gabanta faɗuwa ya ɗanyi tare da jin tana ɗan shiga fargaban haɗuwa da mama saboda cikinta da rikicin da aka yi a kansa da kuma samun Ash ɗin da suka yi a gidan. Kallonsa ta yi ta ga babu wani yanayi na rashin jin daɗin samunsa da aka yi ko kuma damuwan zuwan nasu da kunyar su gansa, duk babu ko ɗaya a tare da shi. Hasali ma shi itan yake son sanin idan za ta iya fita. Numfashi ta sauke a hankali tare da saddaƙarwa da komai saboda tun da cikinta ya bayyana ga duniya ba ta da mafita ko zaɓi bare tunanin gardama ko ɓoye uban cikin. Ko mama dai ba ta da yanda za ta yi ta ci gaba da ɓoye mata ko guje mata akan duk hukuncin da za ta yi akan cikin saboda ƙaddara ta riga fata.
Tashi ta yi daga ƙafafuwanta da take kai a zaune tare da nufan doguwar hijab ɗinta ta ɗauka. Shi ne ya saka mata hijabin da kansa, yana kallonta cikin kulawa ya furta, "Za ki iya fita?" Gyaɗa masa kai ta yi a hankali tana daidaita kanta, ta nufi ƙofar ɗakin ta fito. Yana gefenta suka nufo falon gidan wanda kusan dukkaninsu kawun da su mama da kowa na falon. Anti Fara ce ta fara ganin tahowar tasu, ta juya da sauri ta kalli mama da Mam Aisha har ma da Husna da Haidar kafin ta dawo da kallonta kan Ash ɗin, saboda bata ɗauka zai iya biyo Amatan su fito tare ba. A san yana gidan, duk da motarsa da ke harabar gidan da Saidar za su gane, amma ai ganin Mr. Jamil zai sa su ɗauka shi ne zo da motar ba Ash ɗin ba. Husna, Mam Aisha da Mama a tare suke kallon Ash ɗin. Mamakin ganinsa da inda ya fito yana saka jikinsu gaba ɗaya sanyi. Mam Aisha hawayenta kasa riƙuwa suka yi, suka fara gangarowa, tana sharewa, jiki ba ƙwari. Husna ma nata idanuwan cikowa suka yi da hawayen, sai dai tana shanyewa ba tare da ta bari sun sauko ba wani ya gani, musamman dad ɗin nata. Mama ƙasa ta gida kanta ita ma nata idanuwan kamar za su ciko da hawayen ta danne. Haidar kuwa kallo ɗaya ya yi wa Amatan ya sauke ganinta tare da dad ɗinsa. Abdulhamid Husna da Mama yake kalla yana fatan sun daina jin abin da suke ji a baya. Su kawu da ke gefe rakuɓe kuwa jajayen haƙoransu suka ringa washewa suna jin zamzam da ganin Ash guda yana bin ‘yarsu. Zaunawa ya yi, dukkaninsu kowa na sake gaida sa. Ba wani tsayawa ya tashi suka bar gidan da Mr. Jamil da shi dai har lokacin bai gane wa komai ba. Bayan ficewansa tsit falon yayi, babu wanda ya motsa bare magantuwa saboda kowa da abin da ya kashe jikinsa.
Ina mutanen ƙasar Nijar, Maraɗi da kuma Niamey. Albishir a gare ku, Hajiya Mira za ta shigo cikin ƙasar Nijar tare kuma da kayayyakinta iri daban-daban. Za mu zo muku da magungunan sanyi, maganin gyaran nono, maganin gyaran hips, maganin ƙara ƙiba da kuma maganin rage tumbi da ƙiba. Sannan da waɗannan mallakokin da kuka daɗe kuna jiransu. Sannan albishir a gare ku, amaran bayan sallah da ke ƙasar Nijar, za mu zo muku da kayayyakinmu na gyaran jiki wanda za mu zo mu gyara muku jikinku mu da kanmu, kama daga kan salon, makeup, kitso, gyaran amarya ciki da waje, gyaran mai jego, gyaran uwar gida, wankin ƙafa har ma da lalle. Ina amaren da suke cikin ƙasar Nijar kuma suke buƙatar Hajiya Mira ta gyara su ciki da waje ita da kanta. Ina uwar gidan da take buƙatar mai mata gyara ciki da waje domin ta dawo amarya a wajen mai gidanta. Ina kuma mai jegon da ta haihu take buƙatar ta gyara kanta domin ta dawo budurwa a wajen mai gidanta. Dukka za ku iya yin bukin ɗinmu domin za mu shigo da kayayyakinmu iri daban-daban na gyara ciki da waje, mu gyara ku da kanmu. 'Yan ƙasar Nijar, kar ku bari wannan damar ta wuce ku, domin Hajiya Mira da kanta za ta kawo muku ziyara cikin ƙasar Nijar domin ganawa da ita da kuma tattauna matsalolinku masoyanta na ƙasar Nijar. Idan kin san kina da wata matsala a cikin gidan aurenki da ta shige miki duhu, kike buƙatar kuma ku gana da Hajiya Mira, to ki share hawayenki domin za ki gana da Hajiya Mira. Nesa ta zo muku kusa, ku 'yan ƙasar Nijar, wannan dama ce a gare ku. Hajiya Mira za ta shigo ƙasar Nijar a ranar 30 ga watan April, wanda ya yi daidai da 21 ga watan Shawwal. Don haka ga waɗanda suke ƙasar Nijar suke buƙatar gyaran jiki, kitso, makeup, salon, wankin ƙafa, lalle ko kuma siyan magungunan Hajiya Mira ko kuma ganawa da Hajiya Mira kai tsaye. Sannan ga waɗanda suke son koyon gyaran jiki ciki da waje ko makeup, wankin ƙafa, Kitso, lalle, duka su ma za su iya tuntuɓar mu domin za mu koyar da su a kan farashi mai sauƙi. Za su iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobi kamar haka. Don Allah idan kin san ba a ƙasar Nijar kike ba, kada ki mana magana ta wannan lambar. Lambobin su ne 08163923333, wato 081 63 92 33 33, 081 63 92 33 33.
Babu wanda ya motsa bare magantuwa saboda kowa da abin da ya kashe jikinsa ya yi sanyi laƙwas. Anti Farha ma shiru ta yi saboda bata ma san ta ina za ta fara kame-kamen zancen ba. Ga Amatu ma duk ta yi zuru ta rasa abin faɗa bayan gaisuwar da ta yi wa kowa har da mama da su kawu. Abdulhamid ne ya fara ɗan gyaran murya yana katse shirin da tambayar Anti Farha ya jikin Amatu da kuma ɗan tsokanar ta bata taya sa murnar aurensa ba. Ita ma Anti Farha cikin sauri tana son sakin dariyar ƙarfin hali ta amshi zancen da sako maganar auren tana taya sa murna tana yi wa Husna ma congratulations. Kafin ta kalli Mam Aisha tana son taya ta murna da fatan Allah ya sanya alkhairi, amma tana gudun yanzu gidan ya rikice da sabon tashin hankali a zo a sake laifin da ba a san ina abin zai tsaya ba. Kan mama ta mai da kallonta tana son magana ita ma, amma ba za ta iya ba, don haka ta mai da firarta ga su kawu da suke ta washe baki suna ta sambaɗa wa Amatu albarka da fatan ta haihu lafiya. Mam Aisha gaba ɗaya komawa ta yi kamar an tsoma ta ruwa, ita da Husna da hawayenta ke ci gaba da cikowa tana haɗiyewa. Sai da Abdul ya lura da hakan ya miƙa hannunsa ɗaya a hankali ya ɗora a kan nata. Daman ita ce a kusa da shi don yanzu kamar cingam take neman zaman masa shi da Haidar saboda tsoro. Ɗago idanuwanta ta yi ta kalle sa, shi ma ita yake kalla cike da sanyi da kulawa akan ta kwantar da hankalinta kar ta saka wa zuciyarta komai. Ƙura masa idanuwanta ta yi tana jin hawayenta na komawa. Hannunta ya kama ya sarƙe da nasa yana ɗan sake nutsuwa ba tare da ya yi magana ba. Anti Farha ce ta ce wa mama ta shigo daga ciki, suka miƙe suka shiga har da Amatu, wadda Haidar kawai da ya ƙi kallonta take kalla saboda damuwan fushin da ta san ita ma yana yi da ita. Mama da Amatu da Abdul ne suka shiga ɗakin Amatu har ma da Anti Farha wadda bata wani jima ba ta fito ta bar su suka ƙarasa magana bayan sun taru sun ba wa mama haƙuri su ukun, ita da Amatu da Abdul, sun kuma rarrashe ta tare da tabbatar da ta nutsu ta yadda da ƙaddara akan komai da ta ga Allah ya ƙaddaro. Sun ɗan jima kafin suka fito. Mam Aisha dai tana zaune kamar ma ba ta hayyacinta don nisan da ta yi a tunani. Suna fitowa suka ɗauki shirin tafiya. Amatu na gefen mama tana jin sam hankalinta ba zai taɓa kwanciya da zaman mama a ƙauye ba. Don haka ba ta jin za ta yarda da hakan. Har waje suka raka su suka wuce bayan su kawu sun sake wa Amatu nasihan aure. Haka ma mama a karo na farko yau ɗin da ta mata addu'ar samun farin cikin rayuwar auren. Haidar ne da ya ƙi kula ta har lokacin da za su wuce ta kalla. Idanuwanta na cikowa da hawaye ta yi masa magana. Tsayawa ya yi tare da juyowa ya kalle ta ya mata fatan samun lafiya ya yi wucewarsa. Ko da suka wuce ta dawo jikin gidan ji ta yi wani nauyi na zuciyarta ya sauka saboda mahaifiyarta da ta shirya da ita, duk da ba faɗa suke ba amma a zuciya sun kasa samun nutsuwa da juna sai yau ɗin. Abdulhamid tiket ya siya wa kansa da Husna da mama, amma su kawu suka rufe ido suka ce a mota tare da su mama za su tafi. Mom Aisha tiket ɗin da ta siya ta bi su Abdul ɗin suka bi jirgi ba tare da sanin Ash ba suka wuce. Haidar da ya ga an hana mama bin jirgi sai fasa siyan tiket ɗin, shi ya bi su a motocin saboda Abdul da ya ce Husna da mama su bi jirgin shi zai bi su mama. Sai Haidar ya ce ya tafi da su Husna ɗin shi ya bi su mama ɗin. Su Abdul da babu ɓata lokaci ko wahala suka isa Yola, kai tsaye Talbas Mansion suka nufa da motar da ta zo ɗaukan su. Kafin su isa An gyara wuta da ruwan gidan da komai, har ma da masu aikin duk sun dawo, da haka mansion ɗin ya rayu. Ga mamakin su, ko da suka isa ana ta aiki, ana raba mansion ɗin biyu, ɗaya mama ɗaya Mom Aisha. Mom Aisha da ta tarar da hakan, wani kukan farin ciki da sanyin zuciya ta fasa, tana jin asirinta ya rufu, saboda da niyyar guduwa ta zo akan ta tafi ƙauyen, kuma idan ta gudu ba gurin zuwa ne da ita ba. Don haka ta ɗan ji hankalinta ya dawo. Su kawu da yake tun a can daman Ash ya sanar musu da su mama ɗin ya ba su gidansa na Yolan za a raba musu su zauna a nan, kuma sun amince. Don haka ko zama ba su yi ba duka suka wuce ƙauye, saboda duk hankalinsu ba a kwance yake ba, su ma da tarin dukiyar da suka samo a matse suke da su isa ƙauye su raba, su adana ko su siyi gona da dabbobi. Don haka suka wucewarsu akan sai an gama gyara an natsu za su ringa zuwa gurin matayen nasu suna musu auren dangan sanda. Saboda gyaran da ake yi a mansion ɗin ya saka babu wani gurin saukan mutane natsatse. Don haka dole Abdulhamid lafiyayyar hotel ya kama ɗaki ya kai Husna can ya tafi ƙauye tare da su kawu, ya kuma dawo a ranar, saboda ya san ba za ta iya zama gidan ba, saboda mama kwata-kwata ba ta jin daɗin zuciyan buƙatan kowa a tattare da ita. Ita kanta Husna bayan ya bar ta a ɗakin ya tafi, jin ta yi tana samun nutsuwa saboda su kawu sun tafi da wahalarsu da ta tabbatar da ta samu kuɓuta kenan. Haidar ma a hotel ɗin ya sauka, inda Husna take ɗakin kusa da ita kafin Abdul ɗin ya dawo ya kula da ita. Ko bayan isar su Abdul ƙauye sai da ya sake ba wa su kawu kuɗi da mutanen gidan sosai suka ringa taya su murnar aure da fatan alkhairi. Sai yamma sosai ya juyo, da haka ko da ya iso dare ya yi sosai. Namban Haidar ya kira ya sanar masa ɗakin da yake ya sauka a can kafin su juya da safe. Amma ya kashe wayar ya kwanta, don haka bai da zaɓi, dole ɗakin da ya kama ɗin farko ya nufa. Yana taɓa ƙofar idonta biyu ta tashi zaune cikin tsoro tana kallon ƙofar ɗakin. Ta ɗauki wayarta da sauri ta saka kiran Haidar, ta ji wayarsa a kashe. Don haka Abdul ɗin ta nemo ta saka kiransa. Yana ƙofar ɗakin yana sake knocking, ya ga kiranta a wayarsa, ya ɗauka cikin nutsuwa ya ce shi ne, ta buɗe masa ƙofar. Numfashi ta sauke cikin rawar da jikinta ya fara ɗauka da tsoro, ta kashe wayar ta ajiye gefen gadon. Ta sauko ta nufi ƙofar ta buɗe masa. Har lokacin hannuwanta rawa suke yi, bugun zuciyarta bai dawo daidai ba. Shigowa ya yi a gajiye tare da ɗauke idanuwansa daga kallonta saboda kayan baccin da yake jikinta dogaye masu santsi da suka ɗan lafe jikinta, gashi da alama ba bra a jikinta. Ciki ya wuce kai tsaye yana ajiye wayarsa da key ɗin motar da ya dawo da ita. Ya wuce toilet kai tsaye don wankan da zai rage masa gajiyan da ya yi. Yana tuɓewa ruwan zafi ya shiga ya sakarwa kansa, yana lumshe idanuwansa domin ruwan na ratsa sa. Ya jima a ciki kafin ya fito ɗaure da tawul a ƙugunsa yana goge jikinsa da wani. Yana shigewa toilet Husna ta koma kan gadon ta kwana tare da rufewa, tana ƙoƙarin riƙe zuciyarta da ke harbawa har lokacin da kuma tunani da damuwa yadda za ta yi rayuwar aure da Abdulhamid ƙaninta. Tana jin fitowarsa bata motsa ba, idanuwanta na sauka a jikinsa da yake a murɗe fresh. Ta rufe idanuwanta a hankali tana jin kamar za ta fasa kukan wannan sabuwar ƙaddarar da ta same ta. Duk da ba ta regretting, amma dai kuma bata san ta yaya za ta yi rayuwar ba. Sai dai kuma idan ta tuna idan har Amatu da take tsararta za ta iya aure da haɗa shimfiɗa aure da daɗinta, ita ma wanda ya isa haihuwanta, to ita ma za ta iya rayuwar auren ta haɗa shimfiɗar auren da Abdulhamid ƙaninta kuma ƙanin Amatu, don ita ma ta ɗauki cikin ƙaninta idan ita ta ɗauki cikin ubanta. Abdulhamid har ya gama shiryawa ya buɗe DKNY jakar kayansa, ya ɗauki kayan bacci masu kauri ya saka, ya nufi firij ya buɗe, ya ɗauko apple ɗaya ya ci, ya sha drink mara gas, ya nufo gadon kai tsaye ya hau gefenta ya kwanta yana kashe wutar ɗakin. Ƙamshinta na shiga hancinsa, ita ma nasa na shigar mata hancinsa a hankali.
Baccin gajiya ne ya ɗauke sa kafin ita ma daga baya nata ya ɗauke ta. Cikin dare ta yi mafarki mai ban tsoro na an raba aurenta da Abdul ɗin, an ɗaura mata da Uzaifa, ya tafi da ita ƙauye yana ta ƙoƙarin kwanciyar aure da ita, tana ƙin yarda, yana dukanta sosai. A firgice ta tashi, hankalinta tashe, jikinta na wani irin rawa. Ta fasa kuka tana neman rikicewa Abdul ɗin. Dole ya janyo ta jikinsa ya rungume ta tsamtsam, yana mata addu'o'i, yana shafa bayanta, yana rarrashinta kaman ƙaramar yarinya. Kukan da take yi na yadda gaba ɗaya take neman rasa nutsuwar rayuwa da walwala ne gaba ɗaya. Don haka ta ringa nanata masa cikin kuka akan kada ya rabu da ita duk wuya duk rintsi. Share mata hawayenta yayi yana ba ta tabbacin ba zai yi rabon da ita ba insha Allah. Ƙanƙame sai ta yi tana ci gaba da gangaro da hawaye, shi ma yana sake share mata, yana son janye ta daga jikin nasa saboda yanda suka manne ɗin yana damunsa. Haɗuwan jikinsu na neman saka su halin da baya buƙatan shiga tun yanzu. Daga shi har ita ba su gama fahimtar juna ba. Kukanta ya saka dole ya bar ta a cikin jikin nasa, yana ci gaba da rarrashinta cikin kulawa sosai da tattali. Har ta yi bacci tana ƙanƙame da shi, don haka shi ma dole a hakan ya bar ta suka yi baccin. Yana sake rufe su da abin rufa. Ko da asuba ta yi kusan lattin sallah ya yi, sai da lokacin sallah ya gota, ya tashi ya janye ta daga jikinsa ya yo alwala, ya zo ya yi sallah, ita ma ya tada ta ta yo alwala, ta yi sallah, ya zaunar da ita ta yi karatun Alƙur'ani saboda ta samu nutsuwan zuciyarta da ya ga alamun ta daɗe da rasawa gaba ɗaya. Sun jima suna karatun kafin suka tashi suka koma bacci. Sai gashi ta samu baccin ma mai nutsuwa da kwanciyar hankali tare da jin nauye-nauyen da ke zuciyarta sun ɗan ragu. Sai ƙarfe 11 suka baro hotel ɗin suka tafi gidan su mama da aka gama aikin gidan, kawai sabbin furnitures da ake sakawa ne ya rage. Don haka fita Abdul ɗin yayi da Haidar ya bar Husna ɗin na gurin mama. Mom Aisha kuwa tun jiya take masifa da faɗa tsakaninta da Naufal da ya ji aurenta ya ringa tsinewa Husna da ta kai su wannan babban bala'in da ba su da yanda za su yi. Don shi yanzu bai ma san makomarsa ba. Shi kenan a haka zai zauna yana gani wani tsohon shegen ƙauye na zuwa gidan wai gurin mahaifiyarsa da sunan mijinta. Shi ba gwara idan auren za a yi mata ba, a mayarwa da ubansa ita ko kuma a aura mata wani a Abuja. Amma wa'innan mutanen da ya gani ya ɗauka mahaukata ne suka shigo gidan, a ce ɗaya daga cikinsu ne mijin mom ɗinsa. Mom Aisha zaginsa ta ringa yi da ya fara zagin Ash, ta ce kar ya ja mata wata masifar tunda an ba ta gidan zama halak malak da sabuwar motar hawa, ga tsohuwarta haka ma an zuba mata komai na jin daɗi, ga kuɗi ma zai ringa ba su ba laifi sun ishe ta tunda Allah ya tseratar da ita daga zuwa ƙauye, ta tuba ta dawo hanya. Shi kansa kawu Ashirin duk ya zo kuɗi za ta ringa basa yana komawa har ta samu ya saki auren ba tare da ta ɓata wa Ash rai ba. Ta ƙi bin umarninsa, salin alin za ta lallaɓa lamarin. Da daddare Ash da Mr. Jamil suka iso gidan Farha. Wannan karan Mr. Jamil ne ya yi masa iso, ya yi knocking. Anti Farha da ta san su ne ta buɗe ƙofar tana masa barka da zuwa. Tana wucewa ƙurya ta bar musu falon saboda Amatin na zaune falon tana shan watermelon mai ɗan sanyi da aka yanka mata aka zuba condensed milk sosai a kai. Kayan bacci ne a jikinta black, kanta babu ko hula, sai gashinta da ke da kalba ƙananu. Mr. Jamil daman bai ƙarasa shigowa ba, ya ja ƙofar ya rufe, ya juya ya koma waje yana saka kiran Farha da ta ƙi ɗauka. Zaunawa ya yi a gefenta yana kallon abin da take sha ba tare da ta ɗauke idanuwanta daga TV da take kalla ba. Ta buɗe baki a nitse ta gaida sa. Kasa amsawa ya yi saboda wannan rashin kallon nasa da take yi yana kashe sa. Da haka ya ɗora hannunsa kan hannunta da take shan da shi. Ya karɓi spoon ɗin yana bata da kansa yana tambayar ta yaya jikin nata da bebin. Amsawa ta yi a taƙaice tana ƙin kallonsa har lokacin. Shiru ya yi tsawon mintuna yana ci gaba da bata, tana gamawa ta miƙe daga kai bowl ɗin kicin ta shige ɗakinta ta bar sa zaune ya fito yana saukowa. Mr. Jamil ya buɗe masa mota.
Kafin Mr. Jamil ya tada motar kai tsaye, Ash ya kalle sa ya ce, "Me matsalan mata ne wai? Fushinsu baya sauka ne?"
Ina mutanen ƙasar Nijar, Maraɗi da kuma Niamey. Albishir a gare ku, Hajiya Mira za ta shigo cikin ƙasar Nijar tare kuma da kayayyakinta iri daban-daban. Za mu zo muku da magungunan sanyi, maganin gyaran nono, maganin gyaran hips, maganin ƙara ƙiba da kuma maganin rage tumbi da ƙiba. Sannan da waɗannan mallakokin da kuka daɗe kuna jiransu. Sannan albishir a gare ku, amaran bayan sallah da ke ƙasar Nijar, za mu zo muku da kayayyakinmu na gyaran jiki wanda za mu zo mu gyara muku jikinku mu da kanmu, kama daga kan salon, makeup, kitso, gyaran amarya ciki da waje, gyaran mai jego, gyaran uwar gida, wankin ƙafa har ma da lalle. Ina amaren da suke cikin ƙasar Nijar kuma suke buƙatar Hajiya Mira ta gyara su ciki da waje ita da kanta. Ina uwar gidan da take buƙatar mai mata gyara ciki da waje domin ta dawo amarya a wajen mai gidanta. Ina kuma mai jegon da ta haihu take buƙatar ta gyara kanta domin ta dawo budurwa a wajen mai gidanta. Dukka za ku iya yin bukin ɗinmu domin za mu shigo da kayayyakinmu iri daban-daban na gyara ciki da waje, mu gyara ku da kanmu. 'Yan ƙasar Nijar, kar ku bari wannan damar ta wuce ku, domin Hajiya Mira da kanta za ta kawo muku ziyara cikin ƙasar Nijar domin ganawa da ita da kuma tattauna matsalolinku masoyanta na ƙasar Nijar. Idan kin san kina da wata matsala a cikin gidan aurenki da ta shige miki duhu, kike buƙatar kuma ku gana da Hajiya Mira, to ki share hawayenki domin za ki gana da Hajiya Mira nesa ta zo muku kusa. Ku 'yan ƙasar Nijar, wannan dama ce a gare ku. Hajiya Mira za ta shigo ƙasar Nijar a ranar 30 ga watan April, wanda ya yi daidai da 21 ga watan Shawwal. Don haka ga waɗanda suke ƙasar Nijar suke buƙatar gyaran jiki, kitso, makeup, salon, wankin ƙafa, lalle ko kuma siyan magungunan Hajiya Mira ko kuma ganawa da Hajiya Mira kai tsaye. Sannan ga waɗanda suke son koyon gyaran jiki ciki da waje ko makeup, wankin ƙafa, kitso, lalle, duka su ma za su iya tuntuɓar mu domin za mu koyar da su a kan farashi mai sauƙi. Za su iya tuntuɓar mu ta waɗannan nambobi kamar haka. Don Allah idan kin san ba a ƙasar Nijar kike ba, kada ki mana magana ta wannan nambar. Nambobin su ne 08163923333, wato 081 63 92 33 33, 081 63 92 33 33.